Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 9. Cewa ya jira shi ya ɗauko kuɗi, amma ƙafar shi ƙafar Sahil suka shiga ɗaki ya ɗauko ₦50 a cikin jakar makarantar shi, sannan suka fice daga gidan. Alhamdulillah, Allah ya ƙara shirya mana yaran nan. Allah ka sa su zama madafar jinginar juna a lokacin da ba mu tare da su. Kamal ya faɗa yana bin su da kallon sha'awar shaƙuwar da ke tsakaninsu, duk da ratar da ke tsakaninsu ta shekaru. Amin. Amma ka sani dan Yasir yana da haƙuri ne, ba don haka ba ko ni ba zan iya da babana ba. Haka ne, Allah ya ƙara mishi haƙurin to. Kuɗin da ta ciro a cikin jakar ta miƙo mishi. Ba ni son tafiya da kuɗin nan wallahi, domin zan je in yi ta kashe su ne a banza, ko ma su ƙare a tsakanin ziyara, kuma kaga gwaggo sana'a ta ce in fara da su. Murmushi ya yi, ganin wayo take son yi mishi. Saudat, na ce ba zan karɓi kuɗin nan ba. Ke da kanki kika ce gwaggo ta ce kada ki kuskura ki bani. Amma shine zaki saka ni saɓa wa umarnin mahaifiyata? To ko aro ne a raba rabi ka karɓa, sai ka fara wani abin. Zan yarje maka har lokacin da Allah ya baka sai ka biya ni. 80,000 ne a nan. Kaga ko ma wani irin sana'a ce ai za a fara da 40,000. Girgiza kai yayi. Ni yunwa nake ji, a taimaka a bani abinci. Ya ce hakan ne kawai domin ya kawar da zancen. Babu musu ta miƙe ta shiga kicin sannan ta ɗauko kular da ke ɗauke da abincin shi, tare da ruwa na wanke hannu ta kawo masa. Hannu ya fara wankewa ta kawar da ruwan, kafin ya shiga cin jalof ɗin shinkafa da manja da wake. Komawa ta ta zauna kana ta ɗaura zancen daga inda ta tsaya. To ko buhun gawayi ka siyo ka fara kasawa da ɗan kayan miya. Kaga Yasir ma sai yana taya ka zaman wani lokaci. Duk da akwai masu siyarwa da yawa a layin, amma ai kowa kasuwar shi yake ci ko? A zafafa ya ɗago. Yasir dai na ji kika ce, to kada na ƙara ji, kada na ƙara ji Saudatu. Yaron da ya maida hankalin shi akan karatu kike son a raba wa hankali? Ribar nawa zai samu a wani sai da gawayi ko kayan miya, wanda har hakan zai fiye mishi karatunsa da kuma mutuncinsa. Abban Yasir, naga karatu ba inda ba a yin shi. Ba sai ya je can ɗin ya yi ta karatun shi ba? Wai gani na yi asirinmu ne zai rufu. Domin abin da aka bamu ba tabbata zai yi ba har abada, kuma buƙatu kullum ƙaruwa suke yi. Zuri'a tana ƙara faɗi, yara kuma ƙara girma suke yi. Rufin asiri. Akwai rufin asirin da ya fiye mishi karatu ne? Kina gani da yanzu na jure na yi karatu mai zurfi kuma ba a ƙurarren lokaci ba yanzu muna cikin wannan wahalar ne? Bata bar shi ya dire ba ta cafe. Na ga dai aiko karatun ne sai da kuɗi ake yin sa. Idan karatun zai yi da me za mu biya kuɗin makarantar matakin gaba? Ko shi ma komawa za mu yi mu sake roƙa a wurin waɗanda suka ajiye mu. Jan numfashi ya yi, yana ƙoƙarin daidaita fushinsa, ganin ita ma ta hau sama. Ba zai biye mata yau maƙwabta su fara jiyo abin da ba a taɓa ji na tsawon shekaru 4 a gidan nan a tsakaninsu ba. Ko za su yi rikici ba ta bari a jiyo muryarsu, domin haƙura take yi ba ta ja, shi yasa wannan karan ya yi mata uzuri. Ni dai na faɗa miki, Yasir sai ya yi karatu har matakin PhD in dai ina raye da kuma lafiyata. Aikace-aikacen gidan nan ma da yake faman yi kamar mace daga yau na soke shi. Ya bangaje kwanon abincin ya faɗi tare da miƙewa tsaye. Juyawar da zai yi idanunsa ya sauka akan Yasir ɗin da ke riƙe da hannun Suhail duk sun kafe shi da idanu. Ƙaramin tsaki kawai yayi, ya ratsa su ya wuce ya bar gidan. Su kuma jiki a saɓule suka ƙaraso ciki. Abincin da Kamal ya zubar Yasir ya sunkuya ya fara tattarawa kafin ya rufe kulan ya mayar da ita kicin. Bai ce wa Saudat komai ba, ya ci gaba da wanki yana bitar haddarsa ƙasa-ƙasa domin ya samu Alƙur'ani ya kawar mishi da damuwar da yake son shiga ciki. Kafin dare kuwa sai ga yunwa ta sake koro Kamal ya dawo. Saɗaf-saɗaf ya shiga kicin ɗin ya ɗauki kular abincin da ya zubar ɗazu, da ƙasar da komai haka ya zauna ya ci. Har washe gari da ta gama shirin tafiyar ta ya raka ta tasha tare da yaran yana wani ciccin magani, domin ta fahimci zancen da ya faɗa mata babu wasa a cikinsa. Mu ma za mu zo mu yi sati guda da yaran kafin su fara jarabawar Islamiyya, idan ya so sai mu dawo tare da ke. To Allah ya kawo ku lafiya, ta ce kafin ta faɗa bayan motar. Sai da motar ta gama cika aka loda mata kayayyaki, sannan Yasir yana ɗaga mata hannu Suhail yana kuka har motar ta tashi. Hajiya Fauziya ce ke faman kai komo tsakanin babban falo da kuma kicin. Tana shirye cikin sabuwar maroon ɗin abayar ta 'yar Egypt, wadda kalar ta ya dace da hasken fatar ta matuƙa. Baki ɗaya yau yanayin gidan daban yake. Hada-hada da ake a ciki ya ninka ta ko da yaushe.
Kulolin abinci ne kala-kala da ake faman girkawa ana shaƙe saman dining table ɗin da shi wanda ya kasance dogo. An share ko ina an goge shi tsaf. Ƙamshin da yake tashi a gidan yau ya fi na koyaushe. Agogon hannunta ta duba bayan ta ajiye tire ɗin coleslaw. A kowane lokaci baƙi za su iya shigowa, domin an ɗauki fiye da awa guda da Alhaji Tahir yake ɗauko su daga airport da kanshi. Ta daɗa gyara zaman kwanukan da masu aikin suka jera, sannan ta tabbatar sun tanadar da duk wani abin buƙata a cikin tsari da kuma ɗaukar ido. Kiran shi ne ya shigo wayarta, hakan ya sanya annurin fuskarta ta bayyana, domin hakan ya tabbatar mata da cewa sun ƙaraso. A daidai lokacin kuma komai ya kammala. Ɗaki ta koma ta ɗauko mayafin kayanta ta yane kanta, tare da ɗan gyara fuskarta da soson fauda, kafin ta fito cikin takunta na manyan mata zuwa farfajiyar gidan. A lokacin da baƙi da kuma tarin motocin suka yi fakin a ƙofar shiga. Alhaji Tahir ne ya fara fitowa daga cikin baƙar bayan an buɗe mishi. Fauziya ta ƙarasa kusa da farar motar. A lokacin da aka buɗe, wata 'yar yarinya ta fito sanye da riga da wando, kanta da kitson da aka zubo tun daga gabanta har kan fuskarta. Suna haɗa idanu da Fauziya ta yi kanta da gudu tana faɗin, "Oyoyo, anti." A lokacin dattijuwar matar ta ƙarasa fitowa daga motar tare da mai gidanta. Da mamaki amma cike da jin daɗi Hajiya Fauziya ta rungume yarinyar, domin ba wai sun taɓa haɗuwa ba ne kwata-kwata. Tunda aka haife ta sai a wannan karan mahaifinta ya yarda aka zo da ita Najeriya, amma yadda ta sake da ita hakan ya yi mata daɗi. A hankali ta sauke ta, tana gyara mata kitsonta da ya rufe mata idanu. Gashi ya sha bead masu kyau. "My daughter, yaya sunanki?" "My name is Aisha Abdu Hamisu," ta ce tana duban mahaifiyarta domin ta tabbatar mata da daidai ta faɗa. Ita ma cikin jin daɗi ta ɗaga mata kai alamun ta yi daidai, sannan ta maido da dubanta wurin Fauziyar. "Anti, an ce kin haifa mana baby, ina yake?" Ta ce tana mai leƙa bayan Fauziyar, kamar bebin zai tako ne ya fito da ƙafar shi. Ina dai ta je ko Aisha? Girgiza kai ta yi, bead ɗinta yana ƙara. Asha ba Aisha ba. Mahaifiyar ta yi dariya kana ta ce, "Ai duk abu ɗaya ne, darling. To ina bebin? Where is my brother?" Wannan karan bata jira amsar ta ba, ta yi cikin gidan a guje. A kunyace Hajiya Fauziya ta ce, "Ku yi haƙuri, ina ta fama da ɗiyata na bar ku a tsaye. Bismillah, ku shigo ciki." Alhaji Tahir da mijin matar ne suka fara shigewa ciki, kafin ita kuma ta ƙaraso ta rungume Hajiya Fauziya ba tare da ta yi tsammani ba. Sai yau Allah ya haɗa fuskokinmu, my dear. Mun sha ganin wace irin mace Alhaji Tahir zai dirje ya zaɓo, ashe bai yi ruwan ido a banza ba. Ta sake rungume Hajiya Fauziya, wadda ke murmushin jin daɗi. Lokaci ɗaya matar da ‘yarta suka shiga cikin ranta. Ba a banza Alhaji Tahir yake yaban mijinta ba, domin baki ɗaya family ɗin abin sha'awa ne. Hannunsu na cikin juna suka shiga ciki. Mazajen har sun riga da sun sama wa kansu matsugunni. Sun shiga gaisawa da kuma hirar duniya. Sai ga Aisha ta fito daga kicin tana bin duk wata ƙofa da ɗaya bayan ɗaya tana dubawa. "Me kike nema ne, please?" Mahaifiyarta ta ƙaraso tare da riƙota. "Anti, ina bebin? Ban gan shi ba." Ta ce idanunta na kawo ruwa. Matattakala Fauziya ta haura zuwa ainihin bedroom ɗinta wanda jego ya saka ta bar shi. Babu daɗewa ta sako da Rena a hannunta, wacce take cikin purple ɗin shawl mai laushi, ta ƙaraso kusa da inda Aisha take yanzu. Ta zauna tare da iyayenta. Kana ta zauna ita ma ta ce, "Gashi, zo ki karɓe ta." Cike da zumuɗi ta ƙarasa jikin bebin, tana leƙa fuskarta, sai dai ganin ɗan kunnen da ke kunnenta da kuma kalar kayan jikinta, ya sa ta fara ja da baya da baya a hankali, sannan ta saka kuka. Da mamaki Fauziya ke kallon yarinyar da ke kuka har da bubbuga ƙafa ta koma wurin mahaifiyarta. "Mommy, kika ce baby boy ne?" Gwada kanta tai tana mamakin lokacin da suka yi hakan. "Kada ki min ƙazafi, please. Ce miki ne an haifi baby, amma ban ce boy ba ne." "To a mayar da ita a karɓo min boy, please. Baby brother nake so." Ta ce tana share hawayen sakarcin da ya fara bin kuncinta. Riƙo ta Hajiya Fauziya ta yi ta jawo ta a hankali ta dawo kusa da ita, sannan ta dube ta. "Wannan sister ɗinki ce, za ta kula da ke idan ta girma, idan kina yi mata kirki fa amma." Fuska ta haɗe, ta yi wa Rena da ke barci kallon tara saura kwata. "Haba Nana, ya kike mata kallo kamar kishiyarki?" Bata san ma me kalmar kishiyar take nufi ba, amma sai ta samu kanta da daɗa yamutsa fuska. Wannan karan wurin mahaifinta ta nufa tana ƙunƙuni. "Ni dai bani son ta, please a sauyo ta."
A haka har aka sake sabunta gaisuwa, aka gabatar da kai wa Fauziya da bata gama sanin su ba, tare da tambayar gajiyar hanya. Aisha makale mahaifinta ta yi. Da aka zo cin abinci ma sai wurin Nani Fauziya ta mayar da Raina, domin fir Aisha ta ki zuwa kusa da ita a dining table ɗin. Daga mahaifinta Alhaji Abda har Alhaji Tahir abin bai yi musu daɗi ba, amma kuma mai ‘ya ɗaya ne da kuma mai ‘yar fari. Kowa a cikinsu na ji da tashi, kamar kifi guda a cikin teku. Musamman ma Alhaji Abdu da auren shi kusan shekaru 10 kafin Allah ya azurta shi da samun haihuwa. Kuma bayan Aisha har yanzu da take neman shekaru 4 a duniya shiru babu labari. Ga mahaifiyar tata masu kila ce, yau fari gobe tsumma. Shi yasa ko da ya so ƙara aure ya sanar da ita ciwon ta ya tashi, kamar ba za ta yi rai ba. Haka ya haƙura ya aje zancen a gefe, kuma ya ci gaba da maneji da abin da Allah ya ba su. Hajiya Fauziya kam ko a jikinta, domin ta san kawai fitina ce irin ta yarinta. Da haka ta ɗauki Aisha ta ɗora ta akan cinyarta tana ba ta abinci a baki. Suna yi dukkansu suna taɓa hira sama-sama. Suna gamawa ana kiran sallar la'asar. Sai da suka yi sallar sannan Hajiya Fauziya ta shiga da matan ɗakin baƙinta, mazan kuma suka wuce study room ɗin Alhaji Tahir. Anti, kina son SpongeBob? Gyaɗa kai Fauziya ta yi, idanunta a cikin na Aisha da ta haye kan cinyarta ta tsaya sannan ta riƙo fuskarta a cikin tafin hannunta. Tana kallon ta ido cikin ido domin ta samu hankalinta ya dawo kanta 100%. Na san shi. Ina son ƙato sosai a gidanmu. Babba ya kai haka. Ta ware hannunta tana daɗa gwada mata girman teddy. Kana ta sake riƙo fuskar Fauziya, kafin a hankali ta bar kanta zuwa ga mahaifiyarta da suke hirar arziki. Mashafa ta sake gyaɗa kai. Raina tana da teddy ita ma. Fauziya ta biye mata. Idan na je gida zan saka nawa a dustbin, ta ce tare da ɓata fuska. Abin har ya ba su mamaki ganin yadda fuskar tata ta canza a lokaci ɗaya. Ƙiri-ƙiri take nuna ba ta son Raina. Kin san Umar and Hana da kuma Paw Patrol? Aisha, sauko. Malika ta ce cikin dakakkiyar muryar da ya sa ta saukowa babu musu, amma kuma bata bar hirar ba, sai ma ta shiga bata labarin shirmen duk cartoon ɗin da take kalla. Mayar da hankalinta wurin Malika Fauziya ta yi. Bata bar gyaɗa ma Aisha kai ba ga duk abin da ta ce. To yaya Nijar? Ina sha'awar ziyartar ƙasar ku sosai. Nijar alhamdulillahi, kuma muna yi miki marhaba. Sai ki ce Tahir ya ɗauko ki ku zo mana ziyara. Insha Allahu, da Raina ta ƙara ƙwari mu ma za mu zo. Malika ta kama baki. To, ke mahalin ku ɗaya da daɗin Nana? Ina Najeriya ina Nijar da za a ce sai jariri ya yi ƙwari. Tafiyar jirgi saboda daɗi ya yi muku yawa ko? Fauziya ta jinjina kai. Ni ma ba ra'ayina ba ne wannan. Na babanta ne. Unguwa a cikin garin Bauchi ma ya ce ba za mu je da ita ba sai ta daɗa ƙwari. Idan ya yi wasa kuwa zan sace ta in gudu, sai dai ya tsinto ta a Maraɗi. Suka sa dariya dukkaninsu. Fauziya har tana imagine irin rikicewar da Alhaji Tahir ɗin zai yi. Yawa Fauziya, faɗa mini, wani tanadi kika yi wa baby Raina? Cewar Malika bayan ta haɗa Aisha da huruful hija'iyya da ke cikin wayarta, sannan ta maida hankalinta akan Fauziya, domin tana buƙatar ta ba su su zanta domin ta damu Fauziyar, kuma tana da yaƙinin surutun da take mata ba ganewa take yi ba. Dariya ta yi, wani irin tanadi kuma? Na aure? Ita ma sai da ta dara kafin ta ce, kina da abin dariya idan kika so, ina nufin tanadin reno, tanadin tarbiyya da kuma tanadin rayuwa irin ta ƴa mace wadda take buƙatar kulawa matuƙa da gaske. Ajiyar zuciya ta yi. Akwai wani tanadi ne bayan Allah ya raya mana su da imani? Jinjina kai Malika ta yi, ganin kamar ba ta da ra'ayi akan zancen. Gaskiya ne, Allah ya kare mana su daga dukkan sharri, kuma ya raya mana su da imani. Sai ta kaikaita hirar tasu ta koma zuwa hirar duniya. Malika tana bata labarin Nijar, haka ma Fauziya tana bata na Najeriya. Sannan suka koma na ƙasa mai tsarki da kuma 'yan yawace-yawacen da suka yi na honeymoon a lokacin tana amarya. Ƙarfe 8 na dare aka sake jera musu dinner suka ci. Duk yadda Fauziya da Alhaji Tahir suka kaɗa suka raya fir suka yarda su kwana a gidan. Da gidana da iyalina, ka sa ni na kwana a nan gidan Tahir kamar wani gauro? Lallai ka raina ni. Shine abin da Alhaji Audu ya ce yana ɗaukar Aisha a hannu, kana ya riƙo hannun Malika. Gobe da sassafe nake son na je sabon warehouse ɗina. Ina so in duba tare da masu ƙiyasi sai mu kimanta kayan da zai iya ɗauka. Idan ya so daga baya kuma idan na zauna na huta sai mu yi maganar shigo da kaya da kuma ɗiban ma'aikata. Fauziya na jin maganar ɗiban ma'aikata bata bar shi ya dire ba ta ce, "Yawwa, Daɗin Aisha, idan an zo ɗiban ma'aikata akwai wanda nake so a yi min alfarma a ɗauka don Allah. Maido da hankalinsa gare ta yayi, fuskarsa a sake ce, "Babu damuwa amarya, amma shi wanda kike magana a kai me ya karanta? Domin kin san kula da warehouse mun fi buƙatar mai ilimin abin da ya shafi lissafi, idan dai har ba aikin ƙarfi zai dinga yi ba." Duban Alhaji Tahir ta yi, ita ma shi yake kallo. Har ta gaji da ɗago mishi da zancen aikin Kamal, gashi kuma abin ya ƙi barin ranta, kuma har ga Allah shi mantawa yake yi, domin bai ɗauke shi da muhimmanci ba. Yana da ɗaruruwan damuwoyin da suka fi wannan girma a ran shi. Sai da ta sauke idanunta daga nasa kafin ta ce, "Ban san me ya karanta ba wallahi, amma akwai takardun shi a hannun Daɗin Raina, diploma ne dai yake da shi. A taimaka a yi mana alfarma don Allah." Haba haba amarya, ko wanda bai je makaranta ba kika kawo a bashi aiki, ai sai matsayin da kika zaɓa. To ina amfanin damar idan wanda ke jikin naka ba su amfana ba? Idan akwai wasu ma ki ƙaro ko da su 100 ne, duk ba zai gagara ba insha Allahu. Kusan za a ce faɗowa gidan Daneja Kamal yayi, domin sallamar da yayi bai jira an amsa ta ba, ko izinin ya shiga, ya maimaita kalmar alhamdulillahi akan harshensa. Fuskar shi kuwa kallo ɗaya za a yi a gama karantar irin saƙo da kuma farin cikin da yake cikin zuciyar shi. "Danejo, da gaske ne, wallahi da gaske ne. Na je har sun ɗauke ni aikin. Alhamdulillahi Danejo." Ya ce yana zubewa a gaban tsohuwar da ke murmushin jin daɗi ita ma. Tun daren jiya kira ya shigo wayar Kamal ɗin, wanda babu ɓata lokaci ya ɗauka aka sanar da shi cewa ana buƙatar ganinsa a wajen intabiyu. Washe gari kuma suka sanar da shi adres ɗin warehouse ɗin. Duk da hakan ya taɓa faruwa da shi a lokacin da yake yaƙin neman aikin kwararo-kwararo, da suka je wurin aka tara su aka yi musu tambayoyi kamar abin arziki. Sai da ya dawo sannan aka tura masa saƙo daga ma'aikacin wurin. Yana sanar da su cewa idan yana so ya shige masa gaba sai ya kawo ₦50,000 sannan zai samu aikin. Hakan ya kira Gwaggo ya sanar da ita. Lokacin ita ma babu kuɗi a hannunta, don haka ta saka ragunan ta ƙosassu a kasuwa aka yi musu kwashe-kwashe aka tura masa kuɗin. Ya tura musu, shikenan kuma ya ji shiru. Da ya yi ƙoƙarin tuntuɓar layin ma ko tafiya baya yi. Ya yi tattaki ya tafi wurin amma babu su babu labarin su, an rushe gurin. A nan yake samun labarin cewa an riga an rushe tsohuwar ma'aikatar da suka yi intabiyu da su, domin sabon gini ya tarar an tada. Ranar sai da ya yi zazzaɓin kuɗin da ya ɓatar a lokacin, amma Saudatu ta lallaɓa shi ya ɗau dangana. Sai dai bai yi sanyin gwiwa ba a wannan karan ma. Da safe ya yi sammakon shiryawa ya je. Ya dai saka wa ran shi ko ₦5 aka buƙata daga gare shi ba zai bayar ba. Sai dai tambari da kuma sunan TK Kingdom da ya gani a jikin takardar da suka bashi na letter of appointment. Hakan ya tabbatar mishi da warehouse ɗin na kamfanin Alhaji Tahir ne. Kuma information ɗin ne kawai suka ɗauka, ba a yi masa tambayar komai ba. Takardar makarantar shi ma da ya je da ita ba su karɓa ba, ballantana su duba. Yasir da Sahil da ke cin abinci ma suka tsame hannunsu. Murna suka shiga yi. Daneji da Sahil har da taka rawa. Ya riƙo hannun Yasir ɗin suka juya da taku a wurin cikin nishaɗi. Kamal kuma lambar Gwaggo ita ce abin da ya fara nema, ya danna mata kira. Har hawaye sai da ya sauka akan idanunsa da ya ji irin murnar da mahaifiyarsa ta shiga yi da kuma kalolin addu'o'in nasara da kariya waɗanda ta dinga shimfiɗa masa su daki-daki. Mahaƙurci mawadaci Kamalu, Allah ya sa sauƙi ne ya zo wa rayuwarku na dindindin. Mukan yi addu'a da dukkan zuciyarmu, da dukkan imaninmu, kuma muna masu yaƙinin Allah zai amsa mana. Amma addu'a sauƙaƙa ƙaddara take yi, ba ta sauya ta, domin babu rayuwa gaba ɗaya idan babu ƙaddara. Daga ranar da taka ƙaddarar taka ta yanke, daga wannan rana, numfashinka zai rasa makamashi sai ya ɗauke. Da Kamal ya gama waya da Gwaggo ya kira Saudatu, bayan ta fashe da kukan farin ciki cewa ta yi, "Gani zan fito yanzun nan, zuwa magarba zan iso insha Allahu." "A'a Saudatu, ki sha zamanki, ni zan iso gare ki ba da jimawa ba. Zan iso gida in gwada ma masoyan mu ribar addu'ar Allah ya taimaka ya shige mana gaba da ba su gajiya da yi mana ita." To ta ce, yana jin yadda take nanata wa mahaifiyarta abin da yake faruwa a cikin ƙaguwa da kuma tsananin farin ciki kafin ya katse kiran. "In tafi in bar ku Yasir?" Ya ce domin yana so ya tsokane su. "A'a Abba, za mu bi ka don Allah." Yasir ɗin ya amsa yana raurau da ido. Dariya Kamal ya yi cikin annashuwa. "Ku je ku sauya kayan jikin ku to. Bari na je na siyo muku sababbin takalma ko?" "I Abba," Suhail ya ce yana tsalle. "Mai huji-hujin nan nake so." Yana nufin irin na roba wanda yawancin abokanansa suke da shi, domin takalman suna ba shi sha'awa. Ba canza kaya kawai ba, sai da Yasir ya ɗauraye su da ruwan sanyi ya ɗauko musu kayan sallar bara waɗanda suke a can ƙasan kwalla, sannan ya saka musu.
Sai da ya kusa tuttule musu goron turaren shi a jiki. Ya saka musu huluna suka fito suka yi kyau abinsu. Kafin Kamal ya dawo har sun shirya suna jiransa. A haka ya zo ya same su riƙe da ledar takalma a hannunsa. Addu'a Yasir yayi ya zura takalmin a ƙafarsa, sannan ya rufe musu ƙofar. Kamal ya saka wa gidan kwaɗo suka nufi hanyar Jama'are. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.